روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu a ko'ina a cikin wannan talabijin mai suna Sunna TV, a cikin darasin da muka saba a cikin littafin nan mai albarka, littafin Fiqhul Muyassar. Idan mai sauraro bai manta ba, a darasinmu na baya mun tsaya a babin da yake magana akan abin da ya shafi wanka da kuma siffan wanka na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau kuma za mu tashi kai tsaye akan babin da yake magana akan wato wanka da suke mustahabbi. Sai mala yake gaya mana cewa wanka na farko wanda aka so, idan aka ce mustahabbi shine abun da aka so a yi shi, ba wai ya zamanto wajibi ba. Mustahabbi shine yana daga ciki. Na farko ya ce ghusl yawmil juma'a, wato wanka ranar juma'a. Saboda hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa daraja, kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ghusl yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Manzan Allah sallallahu alaihi cewa wato wankan juma'a wajibi ne akan dukkan mutumin da yake balagegge. Wal muradu bil wajib a nan, mala yake ce mana abin da ake nufi da cewa wajib, wato ta'kidul istihabatihi, wato ana tabbatar da wato mustahabbancin wannan ne bi dalili ma rawahu Abu Dauda an Samarata bin Jundun. Yace saboda abun da Abu Dauda ya rawaito daga Samarata bin Jundun, kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man tawadda a yawmul juma'a, duk wanda ya wanka ranar juma'a, fiha wa na'amat min al aktisali fa huwa afdal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar man da cewa duk mutumin da ya wanka wato ranar juma'a, fabiha wa ni'mat, wa man aktasal fa huwa afdal, amma wanda ya wanka shine wanda ya fi. Wato na biyu daga cikin wanka wanda suke mustahabbi wanda aka so shine ghuslul idain, wato wanka na sallan idi guda biyu. Idan aka ce idain, wato shine sallan azumi da kuma sallan layya. Sai aka ce wa ahsanu ma yadillu bihi ala istihabbil iktisal lil idain, wato hadisin da aka samu wanda yake magana akan falalan yin wanka wato ga sallar idi guda biyu, ma rawahul Baihaqi, ya ce shine abin da Imamu Baihaqi ya ruwaito min dariqi Shafi'i an Zarani, ya ce qala sa'altu rajulan Aliyan radiyallahu anhu, wani mutum ya tambayi Sayyidina Ali, Allah ya kara masa daraja, anil ghusli, dangane da abin da ya shafi wanka. Faqala, sai ya ce iktasil kulla yawmin in shi'ita, idan kana so ka yi wanka kowane rana. Faƙala la, sai ce al-ghuslu alladhi huwa al-ghusl, wanka dai shine wanka wadda ka sani, yawmul juma'a, ranar juma'a, wa yawmu Arfa, da ranar Arfa, wa yawmun nahar, da ranar wato idan aka ce annahar, ranar suka. Sai ce wa yawmul fitr, da kuma ranar da ake kiran shi yawmul fitr, wato ranar sallan azumi kenan. Idan muka dubi wannan hadisi, wato da yake cewa yawmul juma'a, yana tabbatar maka da mustahabbancin wanka ranar juma'a, wa yawmu Arfa, da ranar Arfa. Yaushe ne ranar Arfa? Shine ranar 9 ga watan Zulhijja. Wa yawmun nahar, yawmun nahar kuma shine ranar 10 ga wata wato ranan suka, ran da ake yin layya, wato a can Makka kuma wanda suka yi aikin haji bayan sun sauko dun kwana a Muzdalifa, sun yi jifa, za su yi yanka a wannan rana, su yi aski a wannan rana, sannan zo su yi ɗawaful ifada a yawmun nahar. Sannan sai ce mana yawmul fitr, wato ranan da aka yi buɗe baki, wato ranan sallah na azumi kenan. Sannan sai malam yake gaya mana wato wanka na uku, wato shine ghusl yawmu Arfa, kamar da muka yi magana a baya. Sai ce lil hajj, wannan ga mutumin da yake ma aikin haji ne kadai. Yace kama taqaddama dalilu fihi zalika qablahu, wanda mun karanta hadisin a baya gabanin mu kawo wannan. Sai ya ce na huɗu, wato ghuslul ihram, wanka ga mutumin da yayi niyyar shiga ihrami. Duk mutumin da yayi niyyar shiga ihrami, wato zai tafi aikin haji ko aikin umara, nan ma zai yi wanka kamar da ake wanka na musulunci, saboda hadisin Zaid bin Thabit, Allah ya ƙara masa daraja, annahu ra'a nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam tajarrada ihlaluhu waqtasil. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka, sannan kuma sai ya canja kayansa, sannan sai ya saka wato ihraminsa. Wa qala Abu Isa, Abu Isa ake cewa wa qad istahabbu ba'da alil ilm, lalle daga cikin sashin malaman ilimi suka ce mustahabbi ne iktisalu indal ihram, yin wanka yayin da mutum zai shiga wato ihrami. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine magana na Imamu Shafi'i, yana ɗaya daga cikin masaba daga cikin masabobi guda huɗu da muke da su. Akwai masaba na Imamu Malik, akwai na Imamu Shafi'i, akwai Abu Hanifa, akwai Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a. Sai malam yake gaya mana wanka na biyar shine al-iktisal man gasala mayyit, wanka ga wanda ya wanke gawa, saboda hadisin Abu Huraira yanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa maniktasala, man gasalahu gasala, duk wanda ya wanka wato shi ma ya wanka, wa man hamalahu alwudu, wanda kuma ya ɗauki gawa, aka ya kai gawa ya ɗauke shi, wato shi kuma ya yi alwala. Ai ya'ani almayita, idan wannan lamiri yana komawa zuwa ga shi mamaci kenan. Sai ka ce ma yadullu ala adamul wujub, wannan yana nuna maka cewa ba wai wajibi ba ne. Annal Asma bintu Umais, lalle Asma bintu Umais imrati Abi Bakar, matan Abubakar, gasalat Abubakar, lokacin da ta wanke Abubakar, hina tuwfiya, lokacin da ya mutu, summa karajat fasa'alat min hadaraihi min hijratihi faqalat inni sa'imatun wa inna hadhihi al-yawmatu shadidatul bard fa hal alayya ghusl. Ta tambaya cewa wannan rana din ga tsananin sanyi, ga wasu abubuwa, shin akwai wanka a kaina? Fa qala la, sai aka ce mata a'a, babu wani wanka a gare ki. Wato na shida shine abin da ake kira iktisal li dukuli Makka, wanka na shiga garin Makka. Fa an Ibnu Umar radiyallahu anhu, an ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, annahu kana la yaqdimu Makka illa bata billadhi dawa hatta yusbihu wa yaksil. Yace Sayyidina Abdullahi dan Umar baya shiga garin Makka sai ya tabbatar cewa ya yi wanka, summa yadkhulu Makka naharan, sannan sai ya shiga garin Makka da rana. Wa yazkuru annabi sallallahu alaihi wasallam annahu fa'alahu, ya ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Sannan sai ya ce na takwas, al-iktisal inda kullil jima, wato yin wanka duk lokacin da mutum ya sadu da iyalinsa, saboda hadisin nan na Abu Rafi yake cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na cewa dafa ala nisa'ihi fi lailati, yana zagaye kan matarsa cikin dare, wa kana yaksilu inda kullu wahidin minhunna, lalle duk lokacin da ya sadu da ɗaya daga cikin su yakan gabatar da wanka. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, ala taj'al lahu ghusulan wahidan, ba za ka sanya musu ya zamanto gaba ɗaya ka haɗa sai ya zamanto wanka ɗaya ba? Faƙala, sai ya ce, huwa askani wa atyabu wa adhar, ya ce hakan ɗin ya fi tsarkaka a gare ni kuma na fi jin daɗin sa, saboda haka yasa nake yin wannan. Na bakwai, wato wanka da ake buƙata daga cikin wanka na mustahabbi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana kai, al-iktisal ba'da al-igma, wato lokacin da mutum ya farfado daga wato maye, Ko mutum ya faɗi ya suma ne, ko wani abu an masa allura ne farfado, to akwai buƙatar mutum ya sake yin alola, kamar da hadisi ne inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce li anna nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika al-marad mautihi kama fi hadisi sahih. Ya inganta cikin wani hadisi sahihi wanda ya inganta daga manzon Allah, lokacin da ya farfado daga cikin rashin lafiyarsa, wato na ajali, sai ya yi alola. Sai na tara, al-iktisalil mustahabba li kulli salatin. An so dukkan wani sallah da mutum zai yi ya sake alola, ko da yana da wani alola, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Au li daharatil asr wal jami'an ghusl, ko kuma mutum yayi wanka, wanka na gaba ɗaya. Wannan ma yana daga cikin sunnoni na abun da ya shafi wanka kenan. Na 10, al-iktisal min dafanil mushrik, lokacin da mutum ya je aka binne kafiri da shi, wato shine al-mushrik a nan, saboda Allah ma ya kira su da dama sunan nan mushrikai, ya ce innamal mushrikuna najasun, wato su kafirai najasa ne. Hadisi ya inganta daga Sayyidina Ali, wato Ali bin Abi Talib, annahu atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqal, ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna abaka mata, ya ce lalle babanka nan kafiri ya mutu. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Ali dan babbansa, izhab fawari abaka, je ka ka binne babanka. Faqala innahu mata mushrikan, ya ce ya fa mutu kafiri. Faqala, sai ya ce izhab fawarahu, je ka binne shi. Falamma waraituhu, lokacin da muka binne shi, raja'atu ilaihi, sai muka dawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala li, sai manzon Allah ya ce iktasil, je kai wanka. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin littafin Abu Dawuda da kuma Nisa'i sun inganta wannan hadisi. Sannan kuma in ka duba cikin Jami'ul Usul, shafi na mujalladi na 8, shafi na 337, malam ya kawo wannan bayani na wannan hadisi wanda yake ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ya ci gaba da mana bayani akan abun da ya shafi abun da ake kira taimama. Ya ce attayammum fil lugha, idan aka ce taimama a yaren Larabci sai aka ce shine alqasdu. Idan aka ce alqasdu, wato yuqalu tayammamtu fulanan ai qasattuhu, wato niyan yin wani abu sai a ce taimama. Sannan a shari'a na musulunci abin da ake nufi da cewa at-tayammum, sai aka ce qasdu ila sa'idu tahir, wato shine nufatan ƙasa mai tsarki, wato limashul wajhi wal yadain biniya, don shafan hannaye da fiska da niyya, istahabatu lissalati wa nahawiha, ko saboda yin sallah ko makamancin wannan. Wato ƴan uwa musulmai, kada mu manta, taimama yana nan a zaman alola ne. Idan mutum ya samu kansa cikin wani irin hali, ba zai iya amfani da ruwa ba, ko kuma babu ruwan, sai ya amfani wato da ƙasa don ya yi taimama. Kamar inda Allah maɗaukin sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wato cikin Suratul Nisa'i, Allah yake gaya mana wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadukum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa falan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydiyakum inna Allaha kana afuwan gafura. Wato Allah madauki sarki na gaya mana wa in kuntum marada, idan kun kasance kuna cikin rashin lafiyan da ba za ku iya amfani da ruwa ba, aw ala safarin, ko kuna cikin hali na tafiya, wanda a cikin hali na tafiyan nan ruwan da kuke da shi ba zai ishe ku ba, ko kuma babu ruwa, aw jaa ahadukum min al-gha'idi, ko kuma ɗayan ku ya zo ma bayan gari ko yayi fitsari babu ruwa, to sai ya istijmari. Nan ba taimama kaɗai ba, sai ya yi istijmari kamun nan ya yi taimama. Menene istijmar? Shine ya samu duwatsu guda uku ko guda biyar ko guda bakwai, sannan sai ya yi tsarki da su. Ba a so ko mutum ya riƙe azzakarinsa da hannunsa na dama, ba a so kuma ya yi tsarki da hannunsa na dama. Ya ɗauki dutsen sai ya amfani da shi, sai ya yi tsarki da guda uku. Idan najasan ya riga ya tafi shikenan, idan bai tafi ba sai ya ƙara guda biyu, sai ya zamanto an dai samu adadi na mara guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko guda tara ko guda 11. Shine ma'anan wato auja ahadukum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa, ko kuma mutum ne ya shafi mace. Shafa nan abin da ake nufi da shi, wato yayi jima'i da iyalinsa, ba shi da dama da zai aiki da ruwa saboda tsananin sanyi, babu abin da za a dafa masa ruwan zafi ko kuma wato makamancin haka.
To ya kuma sadu da iyalinsa, akwai wanka a kansa. To sai Allah yake cewa ma'anan aula masumun nisa'a falan tajidu ma'an, bai samu daman yayi aiki da ruwa ba, fatayammamu sa'idan, sai yayi taimama da ƙasa mai tsarki. Sai Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, wato sai ku shafi hannayenku da fiskokinku. Inna Allaha kana afuwan gafura, lalle Allah mai sauƙi ne, mai gafara ne, shine ya sauwaka muku yin wannan kuma ya rangwanta muku a cikin rangwame irin nashi. Allah ka ƙara rangwanta mana. Wannan shine dalili da yake tabbatar da cewa wato yin taimama, ana yin taimama da ƙasa, sannan kuma ga dalilan da yake tabbatar a yi taimama. Sannan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Zarri, Allah ya ƙara masa daraja. Ƙala yake cewa Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa as-sayyidu tayyibu wal wudu'u al-muslimu. Sai yake cewa wato as-sayyidu tayyibu, ƙasa dai mai tsarki ne, wal wudu'ul muslim walau ila 10 sinina. Yake cewa fa idza wajadtul ma'a, dan adam zai iya wato yayi ta yin tsarki da shi ko da tsawon shekara 10 sinina, ko da tsawon shekara 10 ne. Fa iza wajadtul ma'a, idan kun samu ruwa, wato daga lokacin da kuka samu ruwa, fa amsiquhu jildika, sannan sai ka ajiye wannan ka bar shafan fatanka, fa inna zalika kai, wannan shine yafi maka alkhairi. Wannan hadisi shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min hikimatil mashru'iyyatihi, wato yana daga cikin hikima na shar'anta cewa wato yin taimama, annal insan qad yata'azzara alaihi istimalil ma, wani lokaci yana zaman to dan adam uzuri, ba zai iya yi aiki da ruwa ba, ko saboda accident, ko saboda ya ƙone, ko kuma yana da matsala irin pneumonia ko wani abu, kuma yana da bukatan ibada, wajibi na kansa ya zama to mai tsarki. Aka ce wa ammal faqihu awul li abdihi awil marad, saboda wato abun da ya shafi rashin lafiya ko kuma wani laruri mai ƙarfi, wato yamna'u min al istimalihi, wanda zai iya hana shi aiki da shi ruwa kenan. Sai mala yake gaya mana cewa fa yassara Allahu alaihi, shine Allah ya kawo masa sauƙi don yayi aiki da ƙasa. Wa shari'at tayammumu bit turab at-tahir, sai Allah ya sauwaka mana mu dinga yin taimama wato da ƙasa mai tsarki. Sai ce iwadan anil wudu, wato sai ya zamanto shine canji dangane da abun da ya shafi alola awul gusuli, ko kuma abun da ya shafi wato wanka, hatta yuharrimul muslimina bi tarki ibadatihi, wato har kada ya kai lokacin da zai iya ya haranta wa musulmi wato yin ibadarsa. Sai malamai suka tambaya, suka yi ta mama, ana tambaya cewa ma huwa sa'id, menene ake nufi da as-sa'id? Malam sai ya ce mana qala Abu Ishaq, Abu Ishaq yana cewa as-sa'id huwa wajhul ardi, shine idon ƙasa gaba ɗaya, duk abin da aka kira shi ƙasa ne, idon ƙasa ne, ka kama daga dutse, abin da ya shafi raɓa, abin da ya shafi ciyawa da itace da ya soku a kansa, in dai yana da jijiya a kan ƙasa sunansa as-sa'id. Wa alal insani yadribu biyadihi wa wajihi, kawai mutum zai buga wajen ya shafi hannayensa, sannan kuma sai ya shafi fiskokinsa. Mala yake gaya mana cewa wato siffati tayammum, wato siffan yadda ake yin taimama. Akwai hadisi wanda ya kawo mana bayani akan siffa na yin taimama. Hadisi na farko, wato hadisin Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara masa daraja, ƙala yake cewa ajanabtu falam asibul ma, wato usibul ma, wato ina cikin janaba ban samu ruwa ba, fata'ammaktu, ya ce sai na dinga birgima a ƙasa. Bayan ya dinga birgima a ƙasa, wasallaitu, ya ce sai na yi sallah. Fa zakartu zalika linnabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan an gama sai na zo na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi janaba ya same ni, sannan kuma na rasa ya zan yi, sai na dinga birgima a ƙasa kamar yadda jaki yake yi, sannan sai na yi sallah. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa inna ma kana yakfika hakaza, ai ya ishe ka da kayi hakan nan. Sai annabi nuna masa aikin practical, sai ce wa daraban nabi sallallahu alaihi wasallam bi kaffaihi al-ardi, sai na muka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga tafin hannunsa a ƙasa hakan nan. Bayan ya faɗi wannan, annabi ya buga, yana buga tafin hannunsa a ƙasa, sai ya ce wa nafaqa fihi ma, sai ya wato hure su ƙasan da suke kan wannan hannu nashi. Summa masa bihi ma wajuhu wa kaffaihi, sai ya shafi fiskansa da hannayensa, wato bayan ya shafi hannayensa sai ya shafi fiskansa hakan nan, shikenan abin da annabi ya masa kenan.
Sannan sai hadisi na biyu, shi ma hadisi ne wato na Ammar bin Yasir. Don duk wani hadisi zai kawo maka magana akan taimama, da aka samu hadisin nan ne na Ammar bin Yasir. Yake gaya mana cewa wato hina tamammamtu ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa amara almuslimina fayadribuna bi akfaihim at-turab, thumma yadribuna min at-turab shay'an famassuhu biwajhihi wa massu wahidan, thumma ada fadaraba kaffaihi Sa'id maratan ukura famassu biyadihi. Nan ma yana ba mu labarin cikakken yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wato taimamansa, da ya buga hannunsa a ƙasa haka sai ya karkade, sannan sai ya shafa hannayensa, sannan kuma sai ya shafa fiskansa. Duk wani hadisi zai zo ce maka shafa bugun ƙasa guda biyu ne. Bugu na farko wanda ya shafa hannu har zuwa zira'in hannu, wannan hadisi bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu fahimci wannan abubuwa. Ma yabahu litayammum, menene kuma wanda aka yadda cewa mai taimama babu laifi ya yi shi? At-tayammumu badalun min alwudu. Shi fa taimama yana nan zaman alola ne. Ya Allah madaukin sarki ya sauwaƙa mana shine saboda idan mun samu matsala ba za mu yi alola ba, sai mu yi aiki da taimama. Sai ce wal ghuslu indal adamul ma, hakan nan kuma yana zaman wanka ne a lokacin da ba a samu ruwa ba ko kuma babu damar yin amfani da ruwa. Sai na mala yake gaya mana fayubahu bihi ma yubahu bihi ma, abunda yake ɗaukan wanka da alola shine abunda taimama yake ɗauka. Minas salati, shine duk wanda yake da taimama zai iya yayi sallah. Wa masul bashi, zai iya ɗauki alƙur'ani yayi karatu da shi, wa gairihima, da wani wa'annan. Sannan kuma sai ya ce walil mutayammim, lalle shi mai taimama an yusalli bi tayammumihi wahidatan ma sha'a, wato zai yi sallah da taimama guda ɗaya abun da yake so. Min al fara'id wan nawafil, zai yi sallan farilla, zai yi sallan nafila. Abin da malai yake nufi a nan, inda za ka yi taimama ɗaya sannan kuma lokacin wani sallah yayi ba a taimaman ka bai lalace ba, dan abin da yake lalata alola shine yake lalata taimama. Za ka iya kai sallah ko da sallah uku ne ko huɗu taimama matukan ba ya warware ba. Sannan kuma mutum zai iya ya kwanta da wannan taimama din ba shi da wani damuwa, sannan zai iya yi sallan farilla da shi, zai iya kuma ya yi sallah na nafila da shi. Sai mala ya ci gaba da cewa fa hukumuhu ka hukumul wudu sawa'an bi sawa, bai da bambanci tsakaninsa da alola, daidai wa daida suke shi taimama. Sai mala yake cewa wato ga wani bayani, iza sallaita bitayammum, idan mutum ya yi sallah wato da taimama, summa wajadal ma, sannan sai ya samu ruwa, bayan ya samu ruwa, la yanjibu alaihi idaduhu, babu amfanin ya sake cewa zai yi alola ya sake dawo da wannan sallah. Wa in kana waqtul baqiya, ko da sauran lokaci ya rage. Abin da malai ke ƙoƙari shine ka yi taimama yanzu, ka yi sallah, ka gama sallah, ka tashi kana tafiya, can kuma sai ka samu ruwa. Samun ruwa da kai ba sai ka sake yin alola ka dawo da wannan sallah ba. Taimaman da kai nan ya ɗauke maka wancan sallah ɗin da alola. Sai mala yake cewa wa kharaja rajulani fi safari, idan aka samu mutum biyu sun fita daga cikin tafiya. An Abi Sa'id al-Khudri, an samu hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri kala yake cewa kharaja rajulani fi safari, an samu wasu mutane guda biyu sun fita wato cikin halin tafiya. Fa hadaratu sala, sai ga sallah kuma ya halarto, wato lokacin sallah yayi, walaysa ma'ahuma ma, babu ruwa kuma kusa da su. Fatayammama sa'idan, sai suka yi taimama da ƙasa ɗayyiban, wato ƙasa mai tsarki. Fa sallaya, sai suka yi sallah su guda biyu. Summa wajadtul ma, sannan kuma sai gashi sun samu ruwa fi waqtin, a cikin lokaci. Fa ada ahaduhuma alwudu wassala, ɗayan su sai sake yin alola, sai sake yin sallah. Walam ya'ud akar, ɗayan kuma sai ya ƙi alola ya sake sallah, ya ce ɗayan da ya yi shi ta ga ta isan masa. Summa ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi sun zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara lahu zalika, sai suka gaya masa wannan. Fa qala alladhi lam ya'udu, sannan wanda bai sake sallan sannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masa asabtu sunna, ka dace da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ajartuka salatika, ka samu ladan sallanka kuma cikakkiya. Wa qala alladhi tawadda'a, wanda ya sake yin alolan nan ya sake sallah, wato manzon Allah ya ce laka ajru marratain, kana da lada guda biyu, wancan sallah ta zama na farilla, ɗayan kuma ya zamanto na nafila. Sannan abu na biyu, iza lam yajidil muslimina al-ma'a aw turab, idan musulmi bai samu wato ƙasa ba kuma bai samu ruwa ba, au wajadahuma, Ko kuma ya same su, walakin ajaza an isti'malihima, amma ba zai iya aiki da su ba. Magana biyu ne. Na farko, bai samu ƙasa ba, bai samu ruwa ba. Na biyu kuma ya samu ƙasan, ya samu ruwan, amma ba zai iya aiki da su ba. Menene hukuncinsa shi kuma? Sai malam yake gaya mana cewa fa innahu yusalli qa'idan dahurain, haka kawai zai yi sallah a matsayinsa kawai yana da tsarki, saboda bai da ikon aiki da su. Yace kal mashghulu alladhi la yastadi'u wudu, kamar mutumin da ya shagalta ba zai alula ba, wala tayammam, kuma ba zai iya yin taimama ba saboda hannunsa ya karye ko wani abu. Saboda hakan nan, yan uwa musulmai, sai ku biyo mu a darasin mu na gaba, saboda ganin ƙure lokacin da aka ɗeba wani waje yayi a da mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Yan uwa, kada ku manta muna tare da Sunna TV, hantsi leƙa gidan kowa. Ku biyo mu a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح
All across ocean and land.